إلى النجاة. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Da farko, ita wannan al'umma tamu al'umma ce ta kyawawan ɗabi'u, al'umma ce ta akhlaq. Allah subhanahu wata'ala yana yaban annabawa da sifofin da suka fice da shi a cikin halitta. To namu annabin alayhi salatu wassalamu, Allah ya ce shaide shi cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka mu mabiyansa wajibi ne a same mu da kyawawan halaye. Shauki yana cewa wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in hum zahabat akhlaquhum zahab. Ita al'umma, an kaji an ce al'umma, to kyawun halaye shine al'umma. Idan kyawun halaye suka tafi, to wannan al'umma ta zama mushen gizaka, ta mutu tana ba wa yara tsoro. Don haka abubuwan da suke damun duk wanda aka lissafa, wanda aka yi su bare da sauransu, ba su da magani sai abu guda ɗaya, shine kana'a. Annabi alaihi salatu wassalamu tun a tarihinsa akwai kana'a. Ita kuma kana'a ita ce da Hausa muke kiranta wadatar zuci. Wadatar zuci ita ce kana'a. To ita wannan wadatar zuci wani ɓangare ne ko reshe ne na haƙuri. Haƙuri kuma shine sinadarin da sai da shi ake yin nasara a kowace irin harka. Saboda haka haƙuri yana daga cikin kyawawan halaye, wanda ita wannan iffa ko kana'a ita ce take haifar da zuhudu, gudun duniya, kuma ita ce take haifar da iffa, kamewa. Waɗannan biyun, da zuhudu da iffa, su aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam. Aka yi wata tambaya mai ɗaurin gwarmai, sai da Annabi alaihi salam ga ya mun abin da zan yi Allah ya so ni ko mutane su so ni. Wayannan biyun ba sa iya haɗuwa guri ɗaya, amma da aka tambayi Annabi alaihi salam sai ya warware, ya ce izhar fi duniya yuhibbaka Allah, ka guji duniya sai Allah ya so ka. Wa zahar fi ma inda nasu yuhibbaka nasu, ka guji abin hannun mutane, ka zama kana da kamewa, sai mutane su so ka. Saboda haka a dunkule a gurguje, ita kana'a a hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abi Huraira, Annabi alayhi salam yana gaya mana cewa laysa gina an kasratil ardi walakin al-gina gina nafs. Ita wadata ba yawan dukiya ba ce, wadata ita ce wadatar zuciya. Idan ka samu wadatar zuci, to ka sami taska wacce ba ta karewa. Sannan a wani hadisi na Muslim wanda aka rawaito shi daga Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, Annabi alayhi salam cewa kad aflaha man aslama wa kana rizquhu kafafan wa qanna'ahu Allahu bima ata. Musulmi wanda dai Allah ya sa yake musulmi, to ya rabauta, sannan arzikinsa ya zama kada ran kada han gwargwadon bukatarsa, sannan Allah ya sa masa wadata a zuciyarsa akan abin da Allah ya hore masa. Sannan hadisin Turmuzi wanda aka karɓo shi daga Ubaidullah bin Mihsanin al-Ansari, Annabi alaihi salam yana cewa da man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu qutu yawmihi faka annama fi zallahu dunya bi hazafiriha. Annabi alaihi salam yana ce mana wanda da yawa ya gari mu'afan aminan fi sirbihi, yana cikin aminci a zuri'arsa da iyalinsa, ba wanda yake kwance asibiti za a je kai abinci ko siyo magani, ba wanda yake gaban 'yan sanda za a je belinsa, ba wanda za su tafi layi gaban alkali.
Wannan shi ne aminan fi sirbihi. Sannan mu'afan fi jasadihi, ya tashi jikinsa lafiya, duk na'urorinsa suna aiki, yana ji, yana gani, yana iya miƙewa, yana iya zama, yana iya ci, yana iya sha. Ba kowa ne yake bacci ya tashi da wayannan ba. To duk wanda ya farka ya samu kansa da wayannan, sannan wa inda hukutu yaumihi, kuma yana da abincin da zai kai bakinsa na lokaci ɗaya. To wannan in ya dubi ni'imar da Allah yi masa, Annabi alaihi salam ya ce ka annama hi zallahu dunya bi hazafiriha, kama haɗa masa duniya ne ga baki ɗaya. Idan mutum ya kalli wannan, to ba zai dinga zumbara baki ba yana cewa shi ba shi da kaza, ba shi da kaza, sai mutum ya gode wa Allah. Sarkin duniya inda akwai shi, in ba shi da wayannan ba a bakin komai yake ba. Ba kuma kowa ne yake da wadata da wayansu abubuwa ka same shi iyalinsa lafiya, shi kansa lafiya, yana da kuma abin da zai ci ba. Wani kuma yana da abin amma bai isa ya ci ba. Wani sai dai a yi masa wata allura ita zai dinga sha da makamancinsu. Da sai hadisin Hakim bin Hizami radiyallahu anhu ya ce na roƙi Annabi alaihi salam ya bani, na kuma roƙonsa ya bani, na kuma roƙonsa ya bani. Sai ce da ni, Hakim, wannan dukiyar hadirul hulu, wato abu ne mai zaƙi kuma kore shar mai ban sha'awa, wanda duk aka bashi bisa hawati nafsin, zuciyarsa ba ta hange kuma ba ta kwaɗayi, to za a yi masa albarka a cikin abin da ya shiga hannunsa. Amma wanda duk ya zama zuciyarsa yana hange, yana kwaɗayi, yana sa ido, yana sa rai, to duk abin da ya shigo hannunsa ta wannan, to Allah ba zai masa albarka ba. Sannan sai hadisin Kabisatu bin al-Mukhariq radiyallahu anhu ya ce ya ɗauki gabara ya zo gaban Annabi alaihi salamu ya ce da shi, na ɗauki gabara ina so a taimake ni. Yace to bari sai an kawo an samu abin da za a yi. Annabi alaihi da aka samu ya bashi. Sai ce to ka sani ya Kabisatu, bara da roƙo ba su halitta ba sai ta fuska uku. Wanda duk ka ga yayi bara ya ce a taimake shi sai ɗayan uku. Na ɗaya shine mutumin da ya ɗauki gabara. In an ce gabara shine wata fitina ta taso tsakanin mutum biyu ko wata al'umma da al'umma, amma akwai kuɗi a ciki, kuma bayan da za a yi sai an warware matsalar kuɗin, sai ce ya je ya gani. Wannan zai iya roƙon a taimake shi. Idan kuɗin miliyan ne, lokacin da ya samu miliyan in ya ƙara da kwabo ɗaya, to fa suhutun haramun ya ci. Na biyu shine mutumin da wani tajirifi ya faɗa wa dukiyarsa, wato wata masifa ko gobara ko ambaliyar ruwa ko wata iska ta lalata dukiyarsa kaf, to wannan ya halitta ya nemi taimako gwargwadon abin da zai iya zuba jari. Shi ma ya samu gwargwadon abin da ake so, to kai ya ƙara. Sai na uku shine mutumin da ya waye gari ba komai a gidansa, har sai da masu hankali suka ankara suka ce kai, wane ba shi da shi. To wani lokacin ya halitta mutum ya tambaya ce a taimake shi. Annabi alaihi ce banda ukun nan ba inda shari'a ta yadda kai bara. Sannan ce idan mutum yana bara ya buɗe kansa ƙofofin talauci, sannan zai gamu da Allah babu naman fuska. Bayan su malaman suka ce a fili ake nufi naman fuska zai je kiyama babu, wanda suka ce a ma'ana ce zai je kiyama ba shi da kima a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala mutukar ina roƙe-roƙe. To sai dai yadda kuma gizo yake sakin saƙa, Hujjatul Islam Gazali yana cewa zamanin Banil Abbas an sami hanyoyin bara a cikin duniyar musulmi ta kai 2000. Amma me ya jawo? Tsarin tafi da al'umma ne ya lalace na mulki, to shi ke jawo al'umma ta rikice a wannan. To don haka a dunkule a gurguje abinda zan ce a nan shine ita ƙana'a, wadatar zuci, ita ce makamashi wanda yake rura iffa, kamewa.
Ba za ka iya kamewa ba sai kana da wadata a zuciyarka. Idan babu, to ba za ka iya kamewa ba. Za ka tarar da mutanenmu ko a nan ko a Saudi Arabia, in an je za ka ga jama'an suna ta fafutuka, ana ta kokawa wajen karɓa, ana cewa sunan abin sabil. Sannan ita za ta mutu, mutum zai zama bai san ciwon kansa ba, zai zama ba shi da kintsi da makamantansu. Yanzu halin da muke ciki, kamar yadda Profesa ya gabatar akan hawa a daidaita sahu da mata suke unguwannin nan na waje-waje, a titi suke mata, yan mata da matan aure suke yin girki, su shiga wannan gida, su shiga wannan gida. Sannan yanzu ya kai matsayin da lalacewa mace ta aure za ta tuɓe al'aurata ta buga abin a waya ta harba wa duniya. Yau haka ake auren rake sun mutu saboda wannan. Kaga rashin sanin ciwon kai ya tabbata kenan inda mace bata san kimar kanta ba. Sannan mace ne za ta shigo mota ko ta je kasuwa ta buɗe ƙirjinta wai tana ba wa ɗanta nono. Shi ma rashin sanin ciwon kai shi ya haifar da wannan abubuwa. Ga sunan roƙe-roƙe, ba wai sai bara ta almajirai haka ba, roƙe-roƙe ta fuskoki daban-daban su ma haka suke. Hatta kai mutane suna iya wato gwada mutane, sai a ce a ware layin malamai da layin maroƙa. In aka ware wannan layi na malamai, wannan na maroƙa, to na malaman sai a dinga ba da naira 200, na maroƙan sai a dinga ba da dubu dubu, sai ga duk an koma wancan. Don kaga bai kamata al'umma ta rikice ta zama haka. Sannan ita ƙana'a ita ce take bunƙasa sana'o'i na hannu. Yanzu wanda yake wanzami, in ba Allah ne ya taimake shi ba zai koya ɗansa wanzanci ba, domin yana ganin ba zai kuɗi ba. Mahauci ba zai koya ɗansa fawa ba. Wanda yake masassaƙi ba zai koya ɗansa sassaƙa ba. Duk sana'o'in da sai da su rayuwa suke tafiya, duk an basu suna mutuwa. Kowanne wai sai abin da za a samu kuɗi mai yawa shi ake komawa a kansa, a tafi a ɗauka cewa da shi za a yi kuɗi. Sannan ita ƙana'a ita ce magani karfiyar kasadin na babbar cutar da take rusa al'umma, ita ce shuhu, wato haɗama. Ba mafi yawa yanzu an faɗi lalata sai a ce talauci, to ba gaskiya ba ne. Talauci ba, ƙasar mu da ta yi talaucin da mai riga a cikin gari mutum ɗaya ne tak, kowa sai dai ya ara a gurin sai je harkar sa idan ya sake bashi. Wanda zai ba da yarsa aure ya san mijin yar bashi da riga, shi zai je gurin attajirin unguwa ya aro masa riga ya bashi. A gama bikin da shi da abokansa su tattara rigar su je gurin attajiri su kai masa su godiya. Kaga ashe talauci ba lalata mutane. Annabi alaihi salamu ya da mu ittaqu dunya wa taqu shuha.
Fa inna shuha halaka man kana qablakum hamalahum ala an safaku dima'ahum wastahallu maharimahum. Ku kiyaye duniya, ku kiyaye haɗama. Haɗama ita ce ta halaka duk al'ummar da ta gabace mu. Ita ce take sa a halitta abin da yake haram kuma a dinga zubar da jini. Saboda haka in akwai wadatar zuci, to wannan haɗama ta tafi, ba za a same ta ba, al'umma za ta zauna lafiya. Sannan za a samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Sannan al'umma za ta kuɓuta daga tsada ta farashi, domin idan 'yan kasuwa suna cin 'yan ƙaramar riba su haƙura sun wadata, to ba za ka samu tashin farashi ba. Sannan ɓoye kaya da jama'a suke buƙata ba za ka same shi ba in akwai wadatar zuci. Sannan yin algus na kayayyakin da ake da buƙata ba za ka same su ba in akwai wadatar zuci. Sannan cin amana ba za ka same su ba idan akwai wadatar zuci. Da ita ne arziki zai bunƙasa. Sannan ita ce take buɗe ƙofar alheri da kuma yin kyauta. A yanzu akwai wanda suke so su yi kyauta, amma rashin wadatar zuciyar mutane ta sa tsoro kake ji. Idan ka taimaki mutum yau, to in Allah ya da ya juya ya zama iyalinka, kullum gurinka zai zo. Ya ɗauka gidan zumu kasuwa ne, kuma gidan zumu ba kasuwa ba ne. In mutum ya zo aka ce kuɗin haya ya kakare masa, in ka kuskura ka biya masa kuɗin haya bana, to har abada haya ta komo kanka. Shi sa mutum yana so ya alheri sai dinga jin tsoron wanda zai wa alherin ba mai hankali ba ne, ba mai wadatar zuci ba ne, zai zo ya ta maka zanzoma har sai ya goye ka kana yi ba dan Allah ba. Amma idan akwai wadatar zuci, an ba mutum abu zai haƙura, to za a yi ta yin taimako ana ta alheri. Sannan ita wadatar zuci tana daga cikin abin da ya kamata a roƙi Allah ya hore wa mutum ita. A cikin ayari da suka dinga zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga ƙasa-ƙasa bayan fatahu Makka, akwai ayarin Tujib suka zo wurin Annabi alaihi sun haura su 400. Da suka gama, Annabi alaihi salam ya yi kowa 19 ta arziki, sai ce ba wanda kuka rage a cikin al'ummar? Sai suka ce akwai wani ƙaramin yaro bai fi shekara 13 ba, mun bashi a cikin kaya yana kulawa da kayan. Sai Annabi alaihi salam ya ce sai kun zo da shi. Aka zo da shi, ya ce samari tare da kai aka zo? Ya ce duk yan uwanka na ba su komai, na musu 19 da arziki, an ɗora masa a raguma, kai faɗa min me kake so na. Sai ce wallahi ya Rasulallah, ban fito daga ƙauyenmu zuwa gabanka ba illa litas'alallaha li an ya gafira li wa an yarhamani wa an yaj'ala ginaya fi qalbi. Abinda na zo kai min kenan, ka roƙa min Allah ya min gafara ya ji kaina, ya sa min wadata a zuciyata. Don haka ana roƙon Allah ya ba wa mutum wadatar zuci. In kai ƙoƙari da kanka ka roƙe shi kuma sai Allah sai ya taimake ka. Sannan kamewa da wadatar zuci da sanin ciwon kai ta sa Annabi alaihi salam sai da ya burin ina ma ya taɓa ganin an tarata ɗan Shaddadu. Mawaƙi ne da aka yi a jahiliya, amma cewa yi a wani baiti da Annabi ya ji an tara ya ce wala qad abitu ala tawawa azalluhu hatta anala bihi karimal ma'akali. Ina kwana da yunwa, kuma na tashi da yunwa, na kuma wuni da yunwa, na sake kwana da yunwa, na sake tashi da yunwa, na sake wuni da yunwa, na kwana da yunwa, na sake tashi. In ka ga na sa lauma a bakina sai na tabbatar halal na samu. Annabi ya ce wannan ɗan balarabe kawai ina ma na taɓa ganin sa, saboda iffa kamewa. Haka ake mamace zama yake halal yake haram, duk abin da zuba masa da mutunci sai ya tafi je yana haram harantu, yana ta nema neme. Ba daidai ba ne al'umma ta juye ta zama irin wannan. Sannan a dunkule akwai Labid ibn al-Abras yana cewa da mu fa kana bi ma qasama al-maliku fa inna ma qasama al-khalaiqa bainana allamuha. Ka gamsu da abin da Allah mai mulki ya raba wa bayansa, komai ya baka da ilimi ya baka ba rashin sani ba. Saboda haka a ƙarshe duk wayannan matsalolin namu na rashin wadatar zuci da rashin kamewa da rashin sanin ciwon kai To sun tabbata warware su a cikin triple I, I guda uku da kuma A guda ɗaya. Duk matsalar al'umma ta duniya da wannan za a warware su. Triple I A. Inda larabci ne sai mu ce salasu hamazatin makasurat wa hamzatin wahidatin maftuha. Su kuma hadisin Jibrilu su ne a ciki. In kaga al'umma ta fita sai an aiki da shi. Ayi ta farko shine al-islamu, sai mun riƙe shi da kyau, domin al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi wanda mutane su kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Sannan shi musulmi shine wanda ya miƙa wayansa ga Allah subhanahu wata'ala, to sai mun riƙe musulunci. Na biyu shine iman, shine ayi ta biyu, imani. Sai mun zo muna da imani. Imanin nan kuwa a cikinsa akwai al'imani bil qadari, ba da gaskiya da kaddara. Da wanda Allah ya hore maka tsaya iya nan, kar ka wuce. Sannan ayi ta uku ita ce al-ihsanu, an ta'budallaha ka annaka tara. Idan a kasuwa kake, in a ofis kake, a gona kake, a gida kake, a aji kake, ka san Allahu shahidu, Allah yana tare da kai. Allahu nazirun ilaika, Allah yana kallon ka. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala kuma zai maka hisabi akan abin da kake ciki, da hadaratu naka, motsinka da shirinka da abin da zuciyarka take yi, yana kallo. To idan kowannen me ya ɗauki wannan cewa Allah yana gani na, yana ji na, yana kuma halarta inda nake, zai bani shaida, to mutum zai zama ya shiga taitayinsa kuma zai gyaru. Sannan na uku, na huɗu shine da ya tambayi Jibril, ya ce da shi ba ni alama tashin kiyama. Sai ce masa mal mas'ul an habi alamai na sa'i. Sai ce to aka birni an amarati ha. Amarata ita ce a din inda boko za ka rubuta, da larabci kuma alhamza mai fataha shine alamun tashin kiyama, wanda ya ce an tare da al'amatu rabbataha. Ba ana nufin wai baiwa ta haifi ubangijiyarta ba, ba shi kaɗai ake nufi ba, ma'ana ake nufi, metaphorical meaning. Wato test zai juye, tunanin mutane zai gurɓata, mai kyau zai zama mummuna, mummuna zai zama kyakkyawa. Amma ta ina? Ta abin da ya ce futihal yawma min radami Yajuju wa Majuja hakaza, ya gaya matansa katanga Yajuju Majuju an fasa ta kamar haka. Sai to irin social media da sauran za a yi ta jeho musulmi sharri iri-iri, sai su sauka daga kan abin da suke. Ba haka kurin musulmi ya sauka daga kan abin da suke ba. Saboda haka sai an fahimci waɗannan abubuwan da suke tahowa ba daidai ba ne, sai mutane suna tacewa, suna gane wannan mai kyau ne, wannan ba shi da kyau, wannan yana da kyau, wannan ba shi da kyau. To in an fahimci amaratul qiyama, kuma an yadda cewa a kanmu za ta tashi, an yadda cewa a kan asharare za ta tashi, to in muna son accelerator wadda kiyama za ta zo da sauri, shine mu saba wa Allah. In muna so ta daɗe kar ta zo, to mu zama mutanen kirki, to kiyama za ta ja lokaci inda ana tafiya. Saboda haka waɗannan I guda huɗu, biyu masu kasara, ɗaya mai fataha, sai da su ne al'umma za ta dawo daidai. Kowane ɗayan ya ɗauki wannan ya aiki da shi, Allah da al'umma za ta hau kan sirri. Saboda haka abin da yake damun zamani na ka guda biyu ko ka guda uku, kallo kallo, kiɗa, ƙwallo, kusan su ne suke gigita jama'a. Don ka ɗauki wayannan su za su iya maganin wayancan, su ne makari. Saboda haka ba zan tsawaita ba, saboda na ga MC yana ta ɗan nunawa, shi ma ina jan hankalinsa ya daina jan lokacin yana magana, ya yi kadaran kadahan, saboda ringa ba mutane dama ko yana magana yadda yake so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Alhamdulillah. Malam ya samu minti 25 kawai.
Allah ya saka mana da alkhairi ya saka. To, alhamdulillah, mun samu jawabi na farko kenan na Profesa Malam Umar Sani Fagge akan wannan batu na ƙana'a da wato iffa da gudun duniya su ne ƙashin baya na gina rayuwa. Allah ya saka mana da alkhairi. Jawabi na gaba shine shugaban majalisar malamai ta arewacin Najeriya kuma shugaban majalisar malamai na jihar Kano, a Sheikh Malam Ibrahim Khalil, shi da zai gabatar da jawabi. Kamar da shugaban taro ya faɗa cewa minti 30, to insha Allah na san shi ma zai bi samun ɗan uwansa Malam Umar Sani Fagge ya yi a cikin minti 25. Muna fatan cewa ko da za ka ɗora ne, kada ya wuce minti 30 ɗin. Shi kamar da muka.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai da kun sani da aka ce kana'a da zuhudu, sai ku ce zo ka tsaya ka tafi, shikenan. Ko ka dubi Malam Umar Sani Fagge, ai iyaka kana'a da zuhudu kenan. Da ka sai ka ce kan ku dube shi, ka tsaya kai ne kana'a da zuhudu, sai an jima. Ba sai an yi dogon bayani. To, shugaban taro ya ce kowa a minti 30. To, Allah ya sa. To, ni kafin in yi bayani, abin da nake so shine wannan lacca da aka faɗa takenta shine fastabiqul khairat. Shine in an ce ka san kanka da kimar kanka, ma'anarsa shine kada a kama ka wajen alheri ya zama da kai ne na ɗaya. Ma'ana ka canza mummuna zuwa kyau. Kuma abin da ake nufi ne shine hawiya a Larabci, ko kuma a Turanci identity, ko kuma a Hausa a ce tambari. To, babu yadda za a yi mutane su sami irin waɗannan sifofi, dole sai da shugabanci da jagoranci. Jagora, kamar yadda masana suka sani, shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam jagora ne kuma shugaba ne. Amma shi jagora shine ya yi kama da komanda, amma ya fi komanda, domin shi komanda wanda zai ja ku ne zuwa ga cimma wata manufa. Shi yasa ake cewa shugaban ƙasa commander in chief. Shi yasa ake cewa mai jan makaho ɗan jagora, saboda shi ba cikakken jagora ba ne, mutum da yake ja. Amma to kun ji da ban da ina fama da mura, to ya shaida muku. Wato misali kamar mutanen Morocco, su tambarinsu shine aƙidarsu Ash'ariya, mazhabarsu Malikiya, halayensu sufanci, shugabansu jagoransu Amirul Muminin, sarkin Morocco. Wannan shine tambarinsu. To, mu kuma tambarinmu a da shine musulunci. A yanzu kuma akwai haɗe-haɗe kamar da Profesa ya faɗa. Amma Shata ya tabbatar mana cewa komai dole sai da ilimi. A waƙar Ahmadin Gaya ya ce ba a dafta sai da ilimi, ko da ilimi sai da hankali, ko da hankali sai da nutsuwa. To, wannan manyan sufofin annabawa su ne guda biyu, amana da faɗana. To, ita kuma faɗana, mace ta fi Cancanta a fassara ta da faɗana. Abin da ke cewa faɗana shine cikakkiyar lura. Misali, wani profesa yana tafiya a mota, sai tayarsa guda ɗaya notunan suka zube ta fita. Ya je ɗauko tayarsa ya shiga yawon neman notuna, bai gansu ba. Ya tsaya yana neman wani mutum da zai shige ya rage masa hanya ya je ya samo notuna. Wani mahaukaci yana zaune a gindin bishiya, sai ya taso ya ce, to yanzu kai da kake wahal da kanka, ai kana da tayoyi guda uku yanzu, kuma kowace taya tana da noti huɗu, ka cire ɗaiɗai mana, in ya so sai ka sa wannan, kaga sun koma uku uku, amma sai ku ce da mu mahaukata. Wannan shine faɗana, wannan shi ake cewa faɗana. To mutukar babu faɗana, bayan da zai abubuwa su kyau. Akwai misali na cewa sau da yawa yadda ake hukunci shine, an ce wani mutum 'ya'yansa 'yan mata guda biyu suna faɗa a kan lemo. Kawai da ya ga suna faɗa sai ya kira su, sai ya ƙwace lemon, sai ya raba lemon gida biyu, ya ba kowace rabi, sai kuma suka fashe da kuka. Ba dai akan lemo ke rigima ba, to me na rigima? Ɗaya ta ce, ai ni ba ruwan da lemo, ni ruwan lemon kawai nake so, kuma ka ɗauki rabin ruwan lemon ka ba wacce. Ita kuma ɗaya ta ce, to ni kuma fatan nake so, kuma ka ɗauki rabin fatan tawa da abin da ka ba wacce. Kaga bai hukunci ba. To da haka halin da muke ciki yanzu ana buƙatar faɗana da hankali. Sau da yawa sai a gan mu kamar mun nutsu, kamar yanzu duk taron mu nan, kai ka ce in muka tashi za a ga wani babban misali, amma in muka fita da mun je masallaci, inda aka ajiye takalma ma daga nan za ka san ba a shirye muke ba. Wanda ya jefar da shi nan, wanda kamar yadda yaro yaƙin yana daga makaranta, idaki takalminsa ɗaya nan, idaki nan, sai ka ga kamar yanzu da muke nan mun yi shiru muna nutse kamar gaske, amma gaya maka sai an zo magana aiki sai ka ga abin ya sha bambam. Kamar misali, wata rana Alhaji Ado Bayero, Allah ji kansa, ya kai ziyara gidan mahaukata na Goron Dutse. Ya kai ziyara, aka zazzaga da shi ga ko'ina, aka ce waɗannan su ne sababbi, wannan kaza, sai aka shi aka ce waɗannan su ne suka warke, magani suke sha, za a sallame su. To sai dubi wanda yake ganin kamar shi ne ya warke sosai, ya ce, kai ka san ni? Ya ce eh. Ya ce waye ne? Ce zomo. Saboda ya gan shi da waɗannan fulafulai. Kaga ashe ba warkewa ne yau, ba warkewa ba, an ga kamar ya warke amma bai warke. To don haka shine babban matsalar da shi profesa yake magana kai, cewa sai ka dinga ganin kamar abu ya yiwu, amma ina, sai ka zo motsi ka ga abin nan. Kamar yadda wani mahaukaci shi ma a Goron Dutse, wani malami a jami'ar ABU ya zo ya kawo ziyara, ya gan shi ina yanke fulawa, abin da ake cewa trimming, ina rarrage musu. Ya ce, ah, har yanzu kana? Ya ce ina nan, amma na warke ma, har an bani aiki yanzu ina yi, yanzu gashi ina yi, kuma ana ɗan bani ɗan abin da zan ɗan kashe, kuma an ce ƙila ko a sallame ni ko ci gaba da aiki a nan. Sai wannan mahaukaci ya ce da wannan Dakta, ya ce, don Allah ina wani ko? Ya ce Nana ABU. Ya ce, don Allah in ka je ka gaishe shi. Ya ce to. Ya je suka gama hira da mutanen asibiti, ya shiga mota salada, ladan ɗan boko da ake cewa, ya juya zai tafi, sai ya ɗauki dutse sai ya jefi mota, sai fasa masa gilashi na baya. Ya zo ce lafiya? Ce wai dan kada ka manta ne shi yasa na gaya maka. To wannan shine babban matsalar da muke fuskanta. Dole sai mun warke yadda ya kamata. To ɗan adam yana iya sanin kansa ne ta hanyar wato ya san tarihin kansa da asalinsa. Wannan shine zai bashi tushe na sanin kansa, ko kuma ya san tarihin ƙasarsa da alfarmarta da martabarta, ko kuma ya san baiwar da Allah ya yi masa, ko kuma ya zama da cewa ya san uwa uba shine addini, wanda shine jigo, ya san addininsa da girmansa da darajarsa. To wannan shine abin da zai ba wa ɗan adam dama Ya san kansa. To amma kuma ilimi da mulki da dukiya, waɗannan da ado ne. Amma babban abin da mutum yake buƙata shine abubuwa ne da yawa, kawai karanto su zan yi ɗaya bayan ɗaya tunda an ce sha minti 30. Shine abin da za a gane mutumin da ya san kansa. Saboda na fahimci mafi yawan mutane ana ga cewa sun fi son a yi musu jarida. Kun san jarida in ka siye ta baka buƙatar sharhi da fasara. Gwari-gwari mutane suke so, wato ba su son yin amfani da hankali ko tunani akan abin da aka gaya musu. To alamomi da za a gane ka san kanka ko kin san kanki shine ta wajen wannan tunani da Shata ya faɗa, da rashin garaje wajen ɗaukan mataki da bin abu a hankali. Akwai labari da Malam Dr. Aminu Sagagi ya rubuta a littafinsa cewa wata mace ta aiki wata yarinya ta siyo mata magi. Da ta dawo sai ta ganta da gishiri a hannu, sai ta kama ta da duka. Dan me na ce ki siyan magi, kin sai mu gishiri? Ta kama ta da duka, da ƙyar abokiyar zaman ta ƙwace ta, ta kai ta ɗaki ta ajiye ta, ta ce ki haƙuri. Bayan yarinya ta huce, ta ce, ke da aka ce ki siyo magi, kya siyo gishiri? Ta ce na siyo magi, kin gan shi nan a aljihuna. Da na je kantin ne sai ya ce jiya kin aiko a sai miki kaya har da gishiri, amma yaron ya manta gishirin, sai ba ni ya ce taho miki da shi. Ni ko ba zan iya rage magi da gishiri lokaci guda ba, sai na sa magin a aljihuna don kada ya faɗi, da riƙon gishirin. Ta fito ta ce to kin gani, kin ji zaki kashe ta a banza, ga magin naki. To wannan shine abin da ake buƙata, wato mutum ya zama mai yanci. Mutuƙar baka zama kana da yanci ba, to ba za ka san kanka ba. Wato mutum ya zama mai yanci, mai amfani da yancinsa ta hanyar shari'a da hankali. Wannan shine jigo na cewa ka san kanka. Na biyu shine ka san Allah, wanda kyawawan halaye da nagarta ba za su samu ga wanda bai san Allah ba. Gwargwadon saninka ga Allah, gwargwadon kyawawan halayenka da ɗabi'unka. Shi yasa ake cewa wanda ya fi ka kyawawan halaye, to ya fi ka imani. Sannan kuma ya zama da cewa kada ka yarda ka zama cewa wato anani, kada ka zama mai ananiya, son kai ya maka yawa. Idan son kai ya maka yawa, ba za ka iya yin abin da ya kamata ba. Da haka son kai alama ce ta rashin sanin kai. Duk wanda ya zama na son kansa ya masa yawa, kamar da ake gani a jarida da social media, mutane suna mallakar abin da ya fi ƙarfin hankali, son kai ne. Da haka shi yasa ba su san kansu ba, da su san kansu ba za su yi haka ba. Sannan kuma ka zama cewa ƙayyam ƙawwim, ka zama cewa kullum kana auna aikinka kuma kana saita rayuwarka. Idan ya zama da cewa kullum kana tsayawa aikinka da rayuwa kana kimanta ta kuma kana saita ta, to za ka sami alama ce na cewar ka san kanka. Shine ma'ana. Kuma kada ka ji tsoron wato naƙadi daga al'umma. Kada ka ji tsoron ai maka naƙadi a al'umma, domin kamar za mu faɗa gaba, gwargwadon darajarka gwargwadon za ka samu naƙadi. Sannan kuma wato ka mutunta hankalin mutane, kada ka wulaƙanta hankalin mutane. Mutunta hankalin mutane alama ce na san kasan martabar kanka. Malam Aminu Kano, wani daga cikin saraki da aka yi a nan Kano, shine Ibrahim Cigari, mutumin arziki, dattijo mai nagarta a ɓoye, wanda ya madakin Kano, ya ce shi abin da ya sa Malam Aminu Kano ya burge shi, tare da baya son meho, ya ce saboda Malam Aminu Kano ya ce ba zai zagi wani ba don kada zagi ubansa. To haka ya san martaba ubansa, da haka ba zai zagi wani ba. To haka wanda ya san mutuncin kansa, ya san kansa, to ba zai rena hankalin mutane ba. Sannan kuma ya zama da cewa ka yi ƙoƙari ka gina kanka, ka gina al'umma, Akan ilimi da tarbiyya da imani da tunani da kyawun halaye, kamar yadda yanzu Profesa yake misali a kansa cewa ka gina, in ka je makarantarsa shi Profesa Umar Sani Fagge, za ka same su sun yi tsit kamar da kuka yi tsit ɗin nan. To kuma yanzu yana ta ƙoƙarin gina ma'aurata. To lallai alamar ka san kanka shine ka gina mutane akan ilimi da tarbiyya da imani da kaifin tunani da kyawawan halaye. Sannan kuma ka zama cewa ka fahimci fiqhul aulawiyat, kuma ka fahimci fiqhul waqi. Fiqhul aulawiyat shine kada ka je ka wahal da kanka akan ga abin da yake mafi muhimmanci, amma ka je ka kama wani abu. Kamar misali mutumin da zai sai da gidansa don ya je umara, ko ya ci bashi don ya je umara, ko kuma ya je tara kuɗi don ya umara, ko ba shi da gidan kansa, ko kuma kila ga makaranta 'ya'yansa ba biyan kuɗin makaranta. To fiqhul aulawiyat shine meye muhimmi da zaka aikata. Amma in ya zama na baka san wannan ba, fiqhul waqi kuma halin da rayuwa take ciki a yanzu, da ke da mijinki ku kasa gane duk canjin zamani, ku ce dole sai kun ci gaba da yadda kuke rayuwa da, to ba ku fahimci rayuwa ba. Sannan kuma ya zama da cewa ka zama wato mai haƙuri da juriya, domin hanyar annabawa da suke nasara haƙurinsu ne da juriyarsu. Sannan akwai al'ilmul mafqud, abinda muka rasa yanzu shine a tarbiyya ruhiyya, tarbiyatul ruh. Wasu da an magana sai su ɗauka sufanci, su suna ƙin sufanci sai su ɗauka rigima. A'a, sufanci akwai mai kyau, akwai mara kyau, kamar yadda Ibn Jauzi ya faɗa a cikin Talbisu Iblis. Ba yadda za a yi mutane su yi rayuwa mai kyau babu tarbiyyar ruhiyya. Mutukar ba a tarbiyyantar da ruhinka ba, baka samu tarbiyya ruhiyya ba, da kamar kana'a da yanzu profesa yake magana, mutukar babu tarbiyya ruhiyya, to magana tana nan bayan da zai al'umma su hau layin da kake buƙata. Sannan kuma dole sai ka zama cewa ka riƙe amana. Mutumin da bai riƙe amana ba, to ba zai zama ya san kansa ba. Amanan nan kowace iri sai ka riƙe ta. Sannan domin babban sifar annabawa daga ciki shine amana. Da ka riƙe amana alama ce na mutum ya san kansa. Wanda ya ci amana to bai san kansa ba. Sannan bawa matasa kulawa, kamar yadda da tsofaffi, kamar yadda Ibn Mubarak ya faɗa, an gan shi ya tara matasa yana karantar da su. Sai tsofaffi suka ce, ya kake tara yara kake barin mu? Ya ce, kai kwanan nan za ka tafi, waɗannan kuwa ai su suna nan. Don haka gina matasa da tarbiyya da ilimi da tunani shine yara manyan gobe da ke faɗa, kamar yadda sai da Ali ya faɗa, ‘ya'yanmu mun haife su ne don al'umma ta gaba, ba nan yanzu ba, saboda hankalinmu da nasu ba iri ɗaya ba ne. Su hankalinsu na gobe ne, mu kuma mu za mu saita su. Sannan kuma kamar yadda malamai suka ce cewa ba wa mata kulawa da ilimi da tarbiyya, don mace ilimi da tarbiyya take buƙata, saboda kowane ɗa akwai tasirin uwarsa a jikinsa. Kuma ita mace an ba ta nauyin cewa a cikin mako 1000 aka ba ta na tarbiyyar 'ya'yanta, ɗa namiji mako 1000 aka ba ta, mace mako 1000 shi ma haka, da namiji da mace mako 1000 nan uwa za ta yi, daga nan kuma uba ya ɗauka ya ci gaba da tafiya. To ya za a yi cikin wannan mako 1000 ta iya ba da tarbiyya da ilimi idan ita jahila ce? Ko da ke akan waye gari a samu mata jarumai ba su da ilimi kuma 'ya'yansu su zama wani abu. Amma bayan da za a yi ka zama wani abu alhali babanka tana matsayin shashasha, kamar yadda Barmani Coge take faɗa. Sannan kuma lallai ne ya zama da cewa a yi amfani da duk wata dama, duk damar da Allah ya baka to kai amfani da ta 100%, kada ka yadda ka bar wata dama ɗaya ta kubuce maka. Kamar yadda Ben Carson yake cewa mutum kwakwalwarsa sai ya shekaru 3000 kowane sakan ɗaya na samun ilimi za ta cika, amma da yawa mutane suna barin duniya ba su yi amfani da 25% ba. Da haka lallai ne duk ran da Allah ya baka kowace irin dama ka kure ta, ka zama cewa damar da Allah ya baka kada ka yarda a ce ka yi sakaci, zama da 100% ka cinye damar nan kaf.
Kamar da Bature yake, in ya baka albashi sai ya cinye maka rayuwa gaba ɗayanta. Ba yadda za a yi ƙyale ka sai ya ga cewa ya tatike ka tsaf sannan ya barka. To sannan kuma lalle ne mutane su san siyasar rayuwa. Da yawa abin da yake cutar mu, ba mu san siyasar rayuwa ba. Da haka kullum sai dai mu bige da kuka da ihu da kwarmato. Don me? Rashin sanin siyasar rayuwa. Islahul mal, lalle ne ka gyara dukiya. Kuɗi abin nema ne, kamar da Shata ya faɗa, domin rayuwa kashi 98 akan kuɗi take. Lalle ne kowane ɗaya daga cikin ku, in ma bai gane ba yanzu ya gane. A cefanenki, a cefanenka, ka gane kuɗi yanzu muhimmi ne. Domin ko kuɗin man mota ma, kana da motar, ko ka ajiye ta ko kuma ka dinga shan wuya zuba mata mai. To kuɗi muhimmi ne a rayuwa. Lalle ne mutane su inganta dukiyarsu kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa. Sannan kuma ka san rauninka, kuma ka san ƙarfinka, kuma ka san za ka yi amfani da kowanne. Sannan kuma ka san yadda ake warware matsala. Don babban matsalar mu shine ba mu san yadda za mu warware matsala ba. In muka warware matsala sai ka ga ba ta warware ba, don gobe sai mun sake dawowa a kanta. Sannan kuma ka zama mai son ƙasarka da kishin al'ummarka. Duk mutumin da baya son ƙasarsa, baya kishin al'ummarsa, to bai san kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son Makka kuma yana kishin al'ummar Makka, yana son Madina kuma yana kishin al'ummar Madina. Lalle ne ka san ka so ƙasarka kuma ka kimanta ƙasarka. Kuma sannan ka yanzu misali kamar da shi Professor Umar Sani ke gaya mana, yanzu an gan shi a nitsin da ya faɗa, aka ce dan ina ne, aka ce dan Najeriya ne, ya ga ya taimake mu. Amma idan ka same shi garau garau, mahaukaci, wawa, aka ce ɗaya aka ce dan Najeriya ne, ya ga ya zalunce mu. To da haka lalle ne ka so ƙasarka kuma ka yi kishin al'ummarka, ka kuma dace wajen zikirin Allah da neman taimakon Allah da kuma taimakon al'umma. Sannan haɗin kai domin tabbatar da manufa ko kare wani sharri ko inganta wani abu wanda yake muhimmi. Sannan lalle ne akwai abin da yake a tahdid wal manhaj wal marji. Kowane abu sai an zauna an yi masa plan. Ba yadda za a yi rayuwa da tafi ba plan. Allah ma bai yi abu ba plan ba. Shi sai ke cewa albarru, alkhaliqu, alwasi'u, al'alimu. Waɗannan duk sunaye ne da yake nuna maka cewa komai nasa akwai tsari. Daka dole sai ka yi plan a rayuwarka, kuma sai ka zama kana da manhaj. Tsarinka shine principle da zai zama kana tafiya a kansa. Kaga idan ka karanta littafin da aka yi akan Brigadier Maimalari, babu wanda bai faɗi alherinsa ba, wanda an yi hira ne da mutane kimanin 46, kuma kowanne ba wanda bai yadda wannan mutum tsayayye ba ne. To da haka so ake ka zama cewa kana tafiya akan principle, akan tsari, kuma komai naka akwai plan, kuma kana da marja'i, makoma. Kamar mu musulmi, ai marja'in mu shine Qur'ani, hadisi, malaman musulunci, sahabbai, tabi'ai da sauransu. A taƙaice, lalle ne na farko, in ma ka manta wanda na faɗa a baya, lalle ne ka dinga sabunta rayuwarka lokaci-lokaci. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da malamai, kamar da Ibn Qayyim ya faɗa, akwai al-istijmam. Lalle ne ya zama na kana samun lokaci da jikinka zai nutsu, ka samu lafiya, ka huta. Sannan kuma lalle ne ka zauna ka ga cewar kullum, kamar da sahabbai da can, duk kwana 40 ka zauna ka yi wa kanka garan bawul. Duk kwana 40, kada ka wuce kwana 40 ba ka yi wa kanka garan bawul ba, ka duba kurakuranka da inda kai cikas da waye. Wannan shine zai taimake ka, kamar da sahabbai suke. Sannan kuma ka rayu rayuwarka ta yau. Wani malami na cewa ni da mai mulki kwana ɗaya ne tsakanin, duk abin da ya ji a jiya mun gama, gobe shi ma ba shi da tabbas, ni da shi yau ne. Haka kullum yau ɗin nan, daga tashin ka daga bacci zuwa kwanta bacci, ka tabbatar ba su tafi a banza ba wannan awa 24 nan. Wato ka ɗauka yau, shi ne Annabi ke cewa ka ɗauka kamar za ka ƙetare titi, ka ɗauka gobe za ka mutu. Kullum kawai gari ka ga cewar wato kayan exhausting ɗin ranar gaba ɗayanta. Wato ya zama da gaba ɗayan ranar ka, in ka tashi da safe, ya zama da babu inda ka koma bacci za ka yi hasarar inda ka je ko abin da ka yi ko abin da ka faɗa. A'a, kowace rana ka tashi ka tabbatar wannan ranar ka ci moriyarta gaba ɗayanta, ba ta tafi a banza a wurinka ba. Sannan kuma kada ka yi da ƙananan abubuwa su dinga ɗauke maka hankali.
Domin da yawan mu ƙananan abu shi ke kwasan mu mu tafi wani wuri daban. To in ka yadda cewa ƙaramin abu zai ja hankalinka, kamar misali Hannibal ya taso daga Kartaja ya tafi Rome, ya kusan karya Rome, amma da aka bani labari an kona garinsu, maimakon ya karasa aikin da yi sai koma zai ceci garinsu. Shi kenan komai tafi. Da haka kada ka yarda ƙananan abubuwa su ɗauke maka hankali daga abubuwan da suke manya. Sannan kuma kada ka dinga kuka da abin da ya wuce. Abin da ya riga ya wuce ya wuce. Shi yasa Ubangiji a suratul Ali Imran da mutane suke ganin cewar kamar an ce an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa to wannan ba shi ne ba. A'a, ko da an ce an kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba ta kace shikenan kuma magana ta kare ba. A sai ku ci gaba. To in kada ka yadda ka kama kuka akan abin da ya wuce, kai ta korafi da kuka, ba zai taimake ka ba. Kuma ka sani fa rayuwarka kamar yadda Alhaji Bashir Tofa ya faɗa ne, kamanninka tunaninka. Irin rayuwarka tana tafiya ne da gwargwadon da kake tunani, tunaninka shi ke tafi da rayuwarka. Da ka ga yadda rayuwarka take tafiya, to haka tunaninka zai dinga tafiya. Kuma ka dinga ji a ranka ba kamar ka, ka ji cewar ba kamar ka, ba irinka. Kamar yadda mace take, kun ga matan da kuke gani a zaune, idan ta zo gidan biki sai ta canza tafiya, tana wani haka, haka, haka. Wato a san cewar ita ce, ba za ta zama cewa kawai a zo ta garau garau, a'a. Su kuma za su sa mata ido, to me take nufi? Wato ka dinga jin ba irin ka, ba kamar ka. Wannan shine zai baka ƙarfin zuciya ka tsaya ka yi abin da za ka yi, ka bar abin da ya kamata ka bari, ka bar abin da ya kamata ka kauce masa. Da ka ji cewar eh, kai ɗin nan na musamman ne. Kada ka yarda ka raina kanka, ka gaza a zuciyarka, a'a, kai ɗin nan na musamman ne. Ka ji cewar eh, kai special ne, kamar da Allah yake tafiya hasan ta koyo. Sannan ai saura ƙwaya biyu ka haƙura. Sannan ka sani gwargwadon ƙimarka, gwargwadon darajarka, gwargwadon yadda za ka haɗu da caccaka. Bishiya in ka ga mutane suna jefanta ɗani a jikinta, in ka ga mutane a gindinta inuwa ne, in ka ga mutum ya je ya kashi a gindinta inuwa ce. Kamar yadda mata suke cewa idan aka yi wa ɗansu aka zage su aka ce alhamdulillah haihuwa ce ta jawo mu. To ka sani cewa gwargwado da kayan kuɗi da abokanka za ka rigima, da kayan mulki da abokanka za ka rigima, da ka sami haihuwa da abokan kishiyoyinka za ka rigima. To wannan ka sani ba wani abu ba ne. Cewa wato gwargwadon darajarka da kimarka, gwargwadon yadda za ka haɗu da kibiya. Amma ka zama cewa ka fi ƙarfin naƙari. Kada wani abu, wato ka zama kamar Kulai lokacin da Jassas ya nemi ya juyo, ce ai dan mutum 10 sai san juya ba. Wato ka zama kamar Kulai, ka ji cewar wato kamar ana ji kan Rockefeller ya ce duk bayana zagin da harbi amma na fi ƙarfin duka. Wato ka zama cewa wato kada wani abu ya karya maka gwiwa hasara, kamar da wata addu'a da Profesa Umar Sani Fagge ke cewa kada ka samu izala jahala da waye shi ne hanci ta yasa. To a ƙarshe ka zama kane wa kanka hisabi. Wani mutum ya auri matar Sayyidina Umar, sahabbai suka ce kai me kai ka zaka auri matar Sayyidina Umar? Ba daidai ba ne wannan. Da ya musu shiru. Nan sai ce da su abin da ya sa na auri matar Sayyidina Umar dan ta gaya min rayuwar Umar a gidansa. Ta ce Umar idan ya shigo gida, ya duka haƙura na gama. Umar idan ya shigo gida da ƙoƙo da ruwa a gefen shimfiɗarsa, bayan yi sallah ya zo ne yawa kansa hisabi, ina ya je ne tun safe, me ya aikata, har ya kama ya ga cewa ya je wani wajen da ga inda ya kamata ya je, sai ya zane kafarsa, me kai ki zuwa nan wurin? To haka zai dinga zikirin Allah, in bacci ya kwashe shi, in ya farka ya sake wanke fuskarsa ya ci gaba da abin nan. Da haka babba abin da muke buƙata jagora da shugaba. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala. Mun saurari jawabi na Shugaban majalisar malamai, Sheikh Ibrahim Khalil.